Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila da kuna tana sashen da Kaftan TV. A ci wannan shine shirin jaridu da ke zuwa mu kai tsaye wanda da wani lokaci. Kun ga inda muka kama ko shirin jaridun wannan rana na Juma'a. Daga bisani kuma muka je hutun daga lokaci, yanzu kuma muka dawo mun shigo da baki namu wanda za su yi mana fashin baki a game da wasu muhimman labaran da muka muku a jaridun wannan rana na Juma'a. A waɗannan baki baki ne wanda kuka saba ganin su lokaci masu wato lokaci bayan lokaci, masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum, wanda yanzu haka a kusa da ni na wato mun amshi bakuncin wato Alhaji Khalid Abubakar, Sarkin Hausawan a Dakwa, ɗan kasuwa sannan manomi mai sharhi kuma kan al'amuran da kullum. Ranka dai, muna muka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To sannan kuma daga can gaba wato mun amshi bakuncin wato honorable sannan kuma comrade dan gwagwarmaya, Honorable Umar Lamin Element. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Ya barka da
Da fatan an iso lafiya. A honorable, idan na fara da kai, wato kusan jaridun namu sun ɗauki wasu labarai wanda a ce an kalli jika-jikan jam'iyyar APC da kuma ADC wanda sun gudanar da muhimman taro a nan babban birnin tare Abuja. Amma bara mu fara da jam'iyyar APC, wanda an kalli tsagin jam'iyyar APC na jihar Kano ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranci taron a masu ruwa da tsaki. Tun lokacin da aka ce an sauke shi ko ya sauka daga kan jam'iyya, ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba, wato sai ajiya wanda aka kalli a ƙarshen taron wato sun nuna ma duniya cewar gaba ɗaya wato 'yan jam'iyyar APC na jihar Kano suna tare da takarar shugaban Bola Tinubu na shekara ta dubu biyu a wato da 27 da ke tafi. A iya cewa wannan alamu ne don cewar tun da shugabannin jam'iyyar kansu ya haɗe, mamoma na kallon kansu ya haɗe, kuma a shirye suke da su ƙara ma Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen da ke tafi na shekara 2027.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gaskiya ni abinda irin kallon da nake yi wa taron da jam'iyyar APC ta jihar Kano ta yi, wato kallo ne na son nuna ana tare kuma bayan ba sa tare. Kasan ita a siyasa babu abin da ya fi tasiri a siyasa irin faɗan cikin gida. A jam'iyyar APC a jihar Kano, ko mutum ya so ko ya ƙi, akwai rigingimu na cikin gida da wanda suka bayyana da wanda ake dannewa kas su bayyana. Kowa ya sani lokacin da shi tsohon gwamna Umar Ganduje yake shugaban jam'iyya, kusan jam'iyyar gaba ɗaya ta jihar Kano ta APC a ƙarƙashinsa take. Shi yake juya ta, kuma kowa yana zuwa neman albarka ne a wajensa. To da aka ɗan samu ɗan akasi, shugaban ƙasa ya sauke shi daga wannan mukamin. Ɗan wannan watanni 6n da aka samu, wata ɓaraka ce ta ƙara ɓullowa a siyasar.
Kamar ya?
Na farko, mun ga yi lokacin da aka yi zaɓen cike gurbi na Bagwai Shanono A jihar Kano.
Jihar Kano.
Wato ɓangare ne Bagwai Shanono, ɓangare ne na Kano North inda Barau yake da ƙarfi, shi shugaban mataimakin shugaban majalisa. Ɓangaren da yake da ƙarfi ne a Kano, wannan jiho, wannan lokacin ƙananan hukumomi. Amma sai gashi an yi zaɓe, jam'iyyar NNPP ta kada su zaɓe a wannan gurin. Kuma yawanci mutanen da manya-manyan jiguna APC ba a ga sun yi wani ba da wata gudunmowa, wani shashi a cikin jam'iyyar ba a ga sun ba da wata gudunmowa don cin wannan zaɓen ba.
Wato duk sun noke.
Ana zargin ban yara ko wanda suke ɓangaren shi tsohon gwamna Ganduje ba sa jin daɗi yadda Barau ya yi kama yake ya karɓe jam'iyyar daga hannunsu. Tunda tun lokacin da shi Ganduje ya sauka daga ciyaman na fati, sai jam'iyyar jihar Kano da siyasar jihar Kano gaba ɗaya ta dawo hannun shi mataimakin shugaban majalisa, shi Barau Jibrin kenan.
Shi Sanata Barau Jibrin.
Yawwa, kuma Barau Jibrin ne ɗan siyasa ne mai farin jini, ɗan siyasa ne mai kyauta, mai alheri, ɗan siyasa ne wanda al'ummar yankinsa inda ya fito suna ƙaunarsa ƙwarai da gaske. To amma ana zargin ɓangaren Ganduje sun yi wa ɓangaren Barau antifati a wannan zaɓen. Ana wannan zargin sun musu antifati saboda ba a ganin fuskokinsu a lokacin kamfen da lokacin zaɓe, ba a ga wani wata gudunmowa da suka bayar aka yi a saudan a samu wannan nasarar ba. Irin mun bar ku da halin ku, tun da kun ce ku ne, bara mu bar ku mu ga me za ku iya yi. To kaga wannan shine baraka babba da aka samu, yana cikin abubuwan da yasa ake wannan follow up Ɗin nan a zo a yi taro a shirya, saboda sun san akwai matsala. Sannan na biyu, akwai maganar shi cire tsohon minista shi T Gwarzo, wanda shi ma jigo ne a cikin wannan jam'iyyar, wanda ya fito a gidajen rediyo, akwai magagganu da ya wanda in ka tsaya ka kalli wannan magagganu yana nunawa waɗansu jiguna ne a jam'iyyar APC na jihar Kano suka je suka matsa shugaban ƙasa nan ba dan a cire shi.
Har aka cire shi.
Har aka cire shi. Sannan kuma magoya bayan 'yan takarar gwamna shi Gawuna har yanzu ba sa farin ciki, ba su ji daɗin tafiyar da ake yi ba, saboda suna gani jagoransu ya kamata a ce an ba shi wata kujera mai girma kamar kujerar minista. Shi ya kamata a ce an yi wa tukuncinta, ba a je a ɗauko waɗansu a musu tukunci ba. To kaga wannan ma wata barazana ce a cikin jam'iyyar APC ɗin.
To amma
Sannan shi ma ɗan takarar mataimakin gwamna shi Sule Garo, wanda kowa ya tabbatar in dai magana ce ta hidima da ake wa jam'iyya a cikin jam'iyya, 'yan jam'iyya suka yarda da irin gudunmawar da ya bayar tun a tsohuwar gwamnati da har gwamnatin da har aka faɗi zaɓe, da irin gudunmawar da ya aka bayar, har yanzu ana gani ba a bashi mukami ba a gwamnatin tarayya. So kaga wannan wa'annan matsaloli kusan guda biyar ɗin nan su ne matsaloli masu yawa da suka taru. Sannan matsala ta shida shine matsalar shigowar Kawu Sumaila da Rurum da Aliyu Madaki da Ƙofa.
Na'am, tsofaffin 'yan Kwankwasiya.
Yawwara, waɗannan shigowarsu ta kawo barazana ga tsofin 'yan siyasar gurin 'yan APC waɗanda suka yi takara da su a wancan zaɓen, waɗannan suka kaɗa su. Kamar shi Sanata Kabiru Gaya, wannan abun yana damunsa ƙwarai da gaske. Shi ma ɗan takarar da aka Rurum ya kayar da ɗan takarar da Aliyu Madaki ya kayar, dukkansu suna ganin waɗannan fa barazana ce a wajensu. Shigo wasu jam'iyya, tunda suna da mukami a hannunsu, kamar jam'iyya za ta iya ba su wata alfarma, su kuma a danne musu haƙƙinsu.
Saboda wannan mukaman nasu.
Saboda wannan mukaman nasu. So kaga in ka tsaya ka kalli yanda siyasar Kano take tafiya.
To amma baka kallon cewar raɗaɗin da ake ta yi koyo, jaridar Leadership ta kawo babban labarin ta magana kan cewar ana ci gaba da tattauna da Kwankwaso da kuma shugaban jam'iyyar a APC a na ƙasa. Baka kallon kamar maganan Kwankwaso zai shigo jam'iyyar APC kamar shine babban abin da ya razana su Ganduje, kila suke sauri suka kira wannan taro na marasu ruwa tsaki?
Eh, hakan zai iya faruwa, amma ni a nawa hashashen, yanda siyasar take tafiya, gaskiya zai wahala Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC, saboda wato tsakanin su Kwankwaso da su Ganduje an yi wata ƙazamar fada na siyasa. An ce dai siyasa, no permanent friend, no permanent enemy.
Ba ta da maki ne haka, kuma ba ta da masoyi ne dindindin.
Yes, yau za ka iya zama masoyina, gobe ka zama makiyina, gobe za ka iya zama makiyina, yau ka zama masoyina.
To da gaske kasuwar buƙata ce?
So siyasa kasuwar buƙata ce. Ai Kwankwason ya faɗa, ya ce duka jam'iyyun Najeriya shi kofarsa a buɗe take, da jam'iyyar APC da jam'iyyar ADC ta haɗaka da ita jam'iyyar PDP. Kaga wannan ya tabbatar da kan cewa Kwankwaso ya san jam'iyyarsa ta NNPP ta mutu, yanzu dole ya yi gudun hijira. To me yake dubawa? Ai ya faɗa, ya ce me zai samu in ya je ya koma wa'annan jam'iyyun? Dole sai an tsauna an yi wani shiri. To duk wani shiri kwa da za a yi, da wani tsari da yarjejeniya da za a yi da Kwankwaso akan ya dawo APC, babbar barazana ce ga Ganduje da Barau da jama'ar su gaba ɗaya. So kaga wannan kalubalen kuma, yan shugaba Tinubu ya yi kuskure watsar da Ganduje da su Barau don Kwankwaso, to nasarar ma da yake tunani ma ba zai samu ba, saboda rikicin a 'yan siyasa mugaye ne, Malam Yusuf. 'Yan siyasa kashi uku ne. Akwai 'yan siyasan da in buƙatar su bata biya ba, to kowa ya rasa.
Wato fulogan na hannun sun sani da zai kwanci.
Sun sani. Akwai 'yan siyasan da shi kenan, je ka, za su fita. In sun yi fushi, ba a musu daidai ba, za su ce su sun bar jam'iyyar su koma wata. Kaga na biyu kenan.
Da magoya bayan su.
Eh, na uku kuma waɗanda za su ce ba su yi za su ce sun yafe, su zauna a cikin jam'iyyar, Kuma su yaƙi jam'iyyar.
Su mata zagon ƙasa.
Su mata su wa'annan su ne manya masu illa. To wannan abun in ya faru, in Kwankwaso ya dawo APC, waɗansu za su fita a jiguna APC, waɗansu kuma za su zauna su tabbatar da kan cewa jam'iyyar bata samu nasara ba. So wannan shine babban ƙalubalen da za a samu. Shi yasa nake gani abu ne mai wuya Kwankwaso ya dawo jam'iyyar APC, don jawo wasa jam'iyyar APC barazana ce daga su Ganduje, kuma shi ma babban ƙalubale ne a gare shi.
To Alhaji Khalid Abubakar, idan na dawo gare ka, a duba da cewar tun lokacin da sabon kamfanin matata mai Dangote aka buɗe shi ya fara aiki, 'yan Najeriya suna tafi suna murna akan abu ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Na farko, ana kallon samuwar matatan mai mai zaman kansa, ana kallon zai iya kawo wani hanya na ci gaba, kila kuma ana fatan cewar farashin mai zai iya sauka da kuma wasu abubuwa masu kama da haka. Na biyu kuma, ana kallon cewar matasan da ba su da aikin yi da kuma su ɗaya koyan Najeriya su ma za su ƙara samun daman da za su ƙara samun aiki, za a samu ragon dogaro ga gwamnati. Kwatsam kuma jiya sai ga wani sanarwa da kamfani bayar cewar a bisa wani zargi da yake yi ko ma kila tabbatarwa ne, dukkan wasu ma'aikata da wato kamfani ɗauka na matatan mai ɗin 'yan Najeriya ya sallame su baki ɗaya a bisa dalili na zargin a yin sata. Kana kallon wannan ɗin ya iya zama hujja akan wato a ce an sallame su, ko kana ganin a ce son samu a kafa kwamiti wanda za a yi bincike domin a tabbatar da mai laifi da kuma mara laifi, a ce kuma a kafa kamfani a ƙasa Najeriya a ce kuma ba wani ɗan ƙasa wanda shi ma zai ci albarkacin wannan kamfani?
Assalamu alaikum, Alhaji Yusuf.
Wa alaikum salam.
Gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗa haka ne. Mu dai 'yan ƙasa, lokacin da ake maganar za a gina kamfanin nan, mafi yawancin 'yan Najeriya suna murna cewa za mu samu aiki na dogaro da kai da samun sauƙin mai domin namu ya samu. To amma dai gaskiyar magana, yanzu a zo a ce 'yan ƙasa gaba ɗaya za a cire hannun 'yan ƙasa 'yan Najeriya a cikin kamfanin nan, kai ba mu ji daɗi ba. Kuma wannan ba mu ba muna ganin ba ci gaba a ciki. Ci gaba shine ba za a tattaru, duk da cewar dai kamar sun 'yan Najeriya ya yi kauri a wajen cin hanci da sace-sace da dai sauransu, amma bai yiwuwa a ce gaba ɗaya ba za a rasa na ƙwarai ba. Abin da ya kamata kamfani ya yi, a yi bincike, ya kafa kwamiti wanda yake za a tantance mai azalimi a kore shi, wanda kuma mai bi ba zaluncin ya yi ba, don bayan da za a ce duka sama da mutum nawa a cikin kamfanin nan a ce kowa Ɗaruruwa.
Mutane ɗaruruwa.
Don haka ni shawara ta, a kafa kwamiti, a zo a tantance duk wanda aka samu da hannu a cikin zalunci a kore shi. In za a kawo ni, a tabbatar da cewar an tantance shi wajen tun daga mahaifarsa, inda sarakunan da ya tashi a gabansu da dai sauran 'yan kasuwa, a tabbatar gaskiyarsa kafin a kawo kamfanin nan, domin wannan abun zai taimaka 'yan ƙasa a ce su ma ana yi da su, wani taimako ne na daban. Amma a ce za a taru gaba ɗaya a samu a kore su, in an kore su kenan gaba ɗaya haka kamfanin zai zauna, sai dai 'yan wata ƙasa ne za su amfana. Kaga mun ba za mu ji daɗi ba.
Na'am, to a ranka dai, duba da cewa za mu kalli a duk lokacin da aka ce mutum ya ɗibo kuɗin shi ya buɗe kamfani, a koda yaushe tunaninsa ta za a yi ya samu riba wanda zai zamanto za a ci gaba da juya wannan kamfani, sannan kuma da haɓakan wannan kamfani. A duk lokacin da kuma aka ce magana na sata ya zo, baka kallon kila waɗannan da ake zargin aka bar su za a wayi gari wato sun karya wannan kamfanin?
Kamar yadda ka faɗa, duk inda kamfani ko ɗan kasuwa ko da ƙanana ne wanda ba mu kai ga kamfani ba, duk wanda yake sana'a so yake sana'a ta ci gaba, shi ne maganar gaskiya. Amma dai ni a gani na, a ce za a zo a taru gaba ɗaya a kore mutanen nan, dole cikin mutanen nan sai an samu na ƙwarai. Bincike ne ba a yi ba. Inda an yi bincike na gaskiya, dole sai an gano marasa gaskiya kuma a gane masu gaskiya. Duk wanda aka gane a cikin almundahana cutar kamfani, to a yi mar hukuncin da ya dace da shi. Wanda kuma aka same su suna aikin su tsakanin da Allah, a ba su a ciki, a sake nemowa wasu domin ci gaba. Don mu ba mu ƙoƙari, ba mu kuma goyon bayan a ce kamfanin nan za a karya shi. Addu'ar mu kullum, ya za a yi a ce kamfanin nan na Dangote a duk duniya shine a gaba. Ko da mu ba za mu amfana ba, yan uwanmu yan Najeriya za su amfana. Kuma ƙasar mu Ya kasance cewar duk abin da za a samu wani abu fitacce a duniya, a ce ƙasar mu ne da ta mallaki wannan abun, ai ci gaban mu ne mu ma 'yan ƙasa. To gaskiyar magana, a dai bincike kuma a kafa kwamiti wanda za a tabbatar da cewar gaskiyar mai gaskiya da rashin gaskiyar mara gaskiya. Shine shawara ta gaskiya.
Na'am, to honorable, idan na ƙara dawo gare ka har ila yau, jiya jam'iyyar ADC ta gudanar taron masu razzaki jigajigan jam'iyyar a mataki na ƙasa na birnin tare Abuja, wanda an samu halartar manya-manyan jigogin jam'iyya, Atiku Abubakar, Tambuwal, El Rufa'i, Pantami da dai sauransu. Bayan nan kuma can da yamma sai aka hangi tsohon shugaban Najeriya Jonathan ya ziyarci shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, wato David Mark. A me na karsashe ko me na ka kallo wannan ziyara da shi wato Jonathan ya kai da kuma taron da ita jam'iyyar ADC ta gudanar jiya nan babban birnin tarayya Abuja?
To kaga shi ta ziyara tsakanin da jana shugaba, tsohon shugaban kasa Jonathan ya kai wa shugaban jam'iyyar haɗaka David Mark, a damu ba abun mamaki ba ne, don mutane ne da suka yi aiki tare, sun daɗe tare. Lokacin shi da shugaba Jonathan yana shugaban ƙasa, shi shugaban jam'iyyar haɗaka, shi David Mark shine shugaban majalisar dattijai. Kuma an ga irin ƙoƙarin da suka yi lokacin da marigayi Umaru Musa Yar'adua ya tafi rashin lafiya, bai ba da takardar maika aiki ga mataimakin shugaban ƙasa ba. Shi shugaban majalisar dattijai, shi David Mark, yana cikin mutanen da suka yi ya jagorci yadda za a yi a tabbatar aka yi doctrine of necessity, aka yi wata sabuwar doka ta dole wanda aka tabbatarwa shi Jonathan ya zama makaddishin shugaban ƙasa. So kaga alaƙa ce mai ƙarfi, kuma suka yi, ina ji har Jonathan ya yi shekara 6 nan duka tare suka yi, shi ne dai shugaban majalisar dattijai. So kaga akwai alaƙa tsakaninsu. So ba wani sabon abu bane dan yau an ga Jonathan ya je wajen David Mark. Zai iya zuwa, zai iya yiwuwa na siyasan ne, ka gane, kuma zai iya zuwa wani tsohuwar alaƙar su ce.
Eh, to amma ba kallon kila da PDP da ke zawarcin Jonathan ɗin, kila ba mamaki ta ma ADC maganar kenan, tunda ba ta riga ta fitar da zai ɗan takara ba.
Eh, a ƙasa yanzu ita jam'iyyar ADC ƙofofinta a buɗe yake, kowa ma nema take yi. Duk mutumin da ake gani zai iya bada gudunmowa a samu nasara.
Kenan.
Har Kwankwaso, shi Kwankwaso ma akwai wanda an fara yin magana da shi ai. Shi ma jam'iyyar a haɗaka tana yin magana da shi a san yadda za a iya dawo, dan zai fi samun gurbi a tafiyar jam'iyyar haɗaka akan zuwa gwamnatin APC. Na farko, shi Kwankwaso, mutane abinda suka kasa ganewa, ita fa Kwankwasiya ba jam'iyya ba ce. Ita Kwankwasiya ƙungiya ce, movement ne, kamar Obidient ɗin nan ne na Peter Obi. Ai ba jam'iyya ba ce, Obidient din movement ne. So yanzu shi Kwankwaso in ya koma jam'iyyar APC, ina movement ɗin nasa yake? Dole ya mutu, don baka isa ka shiga jam'iyyar shugaban ƙasa ba kuma kana claiming shugabanci ba. In dai shugaban ƙasa yana nan.
Zai sa jar hulan shi ko?
Ko ma menene, ko ma me zai yi dai, wannan slogan din na Kwankwasiya sai ya mutu. In za su yadda su yi adopting Tinubuya ne ko wani abu su yi, amma dai Kwankwasiyar a APC sai ta mutu, don su Ganduje ba za su yi Kwankwasiya ba, Tinubu ba zai yi Kwankwasiya ba. 'Yan jam'iyyar APC na jihohi daban-daban na Najeriya ba su yadda da tunanin ba ma balle su yi. So kaga in ya koma jam'iyyar APC, jar hula ta mutu, Kwankwasiya ta mutu. Amma in ya shigo jam'iyyar haɗaka ta ADC, zai iya yin ADC kuma ya yi kwankwasiyarsa.
To za a ɗaga mashi ƙafa.
Dole za a ɗaga masa ƙafa, saboda ai shi ma jagora ce, jam'iyya ce wanda ba ta kan mulki. In ana maganar shugaban ƙasa fa, an rufe ƙofa ne. Ko kai waye ne, in aka ce yau ga shugaban ƙasa, magana ta ƙare. To sannan na biyu, maganar da muka ɗauko, kaga taron shi Jonathan a yanzu, wato babu wani ɗan siyasa da yake da irin ma wanda ake zawarci a wannan lokaci a siyasar Najeriya Ake rukukuwan kama shi, saboda ita yanzu jam'iyyar PDP ba abin da zai rayu dan ta mutu, ta mutu fa.
ake rukukuwan kama shi.
Amma yau in Jonathan ya koma cikin ta, suka ba shi ta, a to ai ba wai ra'ayina bane, ai abin da yake faruwa a zahiri ne, kowa ya sani.
Amma na ra'ayinka ne.
Jam'iyyar APC a PDP yau ba rayayyar jam'iyya ba ce. Jam'iyya ce da waɗansu mutane suke amfani da ita don biyan waɗansu bukatu, ba jam'iyya ba ce ta al'umma ba. A ce jam'iyya 'ya'yanta su suke yaƙatta, kuma a kasa hukunta su, a kasa yi musu komai, a 'ya'yanta su fito su ce suna goyon bayan wata jam'iyya.
Amma ba ganin In dambu yawa ba mamaki.
To ai wani yawa ne da su? Ai ba su yi yawan da yanzu da za su ce wai dambu ya yawa, ba mulki a hannunsu ba. In ka ji ana magana dambu ya yawa, dambu ne na milki shine yake yin yawa, amma dambu na structure na siyasa ai baya yin yawa. So in ka tsaya ka kalli yanzu, shi Jonathan a yanzu in ya koma jam'iyyar PDP, da mun bai batta ba amma baya shiga harkokinta, in yau ya koma ya shiga harkokinta suka ba shi takara, to jam'iyyar fa ta rayu.
Ta farfado.
Ta farfado, saboda Jonathan yanzu mutane da yawa a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya suna tausaya masa, gani suke kamar wancan lokacin zalunta sama aka yi, aka kore shi, aka kawo Buhari, ana tunanin za a samu canji, daga baya aka zo aka kawo Tinubu, sai aka ga jiya tafi yau.
Harsashen Najeriya.
A hasashen Najeriya, don yau Jonathan in zai fito takara sai ya fi Tinubu farin jini a Najeriya.
Dalili?
Saboda ai Tinubu banda bakin ciki da kuma talauci da rashin tsaro da musgunawa 'yan adawa, ai ba abin da ya kawo wa Najeriya, babu wani ci gaba.
Amma kullum gwamnati tana ta kawo abubuwa na ci gaba.
Ba za a ce wai duk abin da yake a gwamnatinsa. Ita gwamnati, kowace gwamnati da za ta zo, Malam Yusuf, a duniya tana zuwa da alheri, tana zuwa da sharri, amma za a zo a sa a sikeli ne a ga da ayyukanka na alkhairinka da ayyukanka wanda ba na alkhairi ba, su wane ne suka fi rinjaya? To shi yanzu abin da yake faruwa, ba mu ce gwamnatin Tinubu wai duk tsarurrukan da ta kawo marasa kyau ba ne, a'a. Ko harkar tsarin harajin nan akwai tsarurruka masu kyau a cikinsa wanda in za a yi shi tsakani da Allah zai amfani ƙasa. Akwai tsarurrukan da ya kawo wanda suna da kyau, amma matsalar da aka samu shine tsarurrukan da ya kawo marasa kyan sun fi masu kyan yawa, kuma wajen gudanar da su wa'annan ayyukan ma ana samun matsala. To wani abun yana cikin abubuwan da ya sa kaga jam'iyyar haɗaka ma take farin jini. Ya za a yi a ce an yi jam'iyya wata 3, wai har ana magana yanzu ita ce wai babbar jam'iyyar adawa, ana mantawa da jam'iyyar da ta yi mulki shekara 16, ta yi shugaban ƙasa har guda uku a wannan jam'iyyar. A yanzu wai ana kallon
To amma ita ma jam'iyyar haɗaka dai su suna kallon a maganan tikitin ko kujerar shugaban ƙasa kamar jam'iyyar za ta yi dariya ko ta samu matsala.
Ba wani darewar da za ta yi. 2014, shekara ta 2014, ai an yi wannan hasashen, an ce APC wannan haɗakar tasu a wajen takarar fidda gwani za su dare. Aka je Lagos ɗin nan Teslim Balogun Stadium, aka yi convention ɗin nan, aka yi primaries ɗin nan, da shi Buhari, marigayi Buhari, da shi Alhaji Atiku Abubakar, da shi Kwankwaso, da Rochas Okorocha, da kuma Sam Inda Isaya, aka yi wannan convention din.
To honorable, kafin ka ci gaba, za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci.
Buhari ya samu nasara.
Masu kallon mu, kuna tare da sashen Kaftan TV a cikin wannan shi na sharhin jaridu ke zuwa muku kai tsaye a daidai wani lokaci. Kun ga yadda muka kawo muku sharhin jaridun wannan rana tare da abokiyar wato tare da abokiyar aiki. Daga bisani muka je hutun takaitaccen lokaci, sannan muka shigo da bakin namu. Kun ga inda muka tattauna da su. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dan zan buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin baki, ƙarin bayani ko ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakin mu. Yanzu ku daga ce muna da wannan ba da jama'a ba.
Mu ne Kaftan TV Hausa, duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana, sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya. Kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutse Tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Newcomsat, Niger TV app tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma buɗe layukan mu, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske kuma tambaya ga bakunan mu. Wannan barkanmu da zuwa, ranka dai, barkanmu da dawowa. To kafin mu fara amsan mai kira na farko, ranka dai, da na dawo gare ka, a daidai lokacin da 'yan Najeriya suke tagumi, suke ta'ajibi, kamfanoni da kuma waɗanda suke gudanar al'amuransu ne da kullum na abin da ya shafi samar da hasken a wutar lantarki, daga lokaci zuwa lokaci sai ka ji an ce layin turakun wutar lantarki sun goce ko kuma sun faɗi, wanda wannan abin ana kallon lallai ya kawo ma harkan kasuwanci ci baya sosai a ƙasar nan. Kuma kwatsam kwanaki sai aka ji layin turakun wutar ya goce, kuma sai gashi tsakanin shekaran jiya zuwa jiya aka samu shelan cewar ma'aikatan wato da suke aiki a kamfani ko kuma ma'aikatan wutar lantarki sun tsindima yajin aiki a daidai wannan lokaci. Ranka dai, kana kallon wannan yajin aiki zai samu da Najeriya kuɗa mai ido?
Alhaji Yusuf, babu magana ci gaba a cikin gudanar da yajin aiki ko makamancin haka. Kuma mu duk laifuffuka abinda za mu ɗauka mu ɗora yi akan gwamnatin ƙasar nan za mu ɗora, domin shi irin wani abubuwan da suka shafi ci gaban ƙasa ba a wasa da su, musamman ɓangaren wutar lantarki a Najeriya suna gaba-gaba a abubuwan ci gaban ƙasar nan. Amma a ce gwamnati za ta yi sakaci har a ce wasu turaku sun balle ko sun faɗi, a ce wani state ya yi kwana 2 ko kwana 3 ba shi da wuta, musamman ma yana gan ban manta ba, watannin da suka wuce kusan state 5 a arewacin mu ba wuta. Kaga wannan sakacin gwamnati ne. Kuma muna kira ga gwamnati, duk abin da zai kawo wa ƙasar nan ci baya ba ma goyon bayan wannan din. A sa ido, a sa duka matakan tsaron da ya kamata, in kuɗi ne a fitar da shi, in abin da ya kamata a yi a kula da ƙasar nan, menene ƙasar nan za a yi ta ci gaba, shine gaskiyar magana mu kiran mu ga gwamnati. Amma bai kamata ba ana gani duk abin da zai kawo ƙasar nan ci gaba ci baya, ana ji ana gani a tsaya har ma'aikatan wa'annan ma'aikatu a ce za su tafi yajin aiki. A wani dalili? Tun kaji an ce wasu za su tafi yajin aiki, mai bi ba a ba su haƙƙinsu ba ne. To a ba su haƙƙinsu mana. In an ba su haƙƙinsu, in kayan aiki ne ba su da shi, gwamnati ta tafi da kuɗi.
To ranka dai, ga wani mai kira na farko kafin ka tuma barka ci gaba. Da wa muke tare?
Barka da aiki.
Eh, barka da safiya.
Ya Buhari mai shago in sha ruwa.
Na'am, da ina kenan?
Jihar Katsina, mai alwa na kajar.
Na'am, to muna tare da ka, je ka kai tsaye.
Na da zai ta gani kan Dangote.
Na'am.
Barci ya koyi ma kan yan Najeriya gaba ɗaya ko?
Haka labarin ya zo.
To da wa'an kasa Allah mun kuma kanci kawai zai ke kasa da yan kasa, saboda Allah da abin da yake a yan kasa kawai da ce ne ke yi.
To.
Saboda in ka duba an ce aka sama tallaka gida mai zai sauƙi zai araha. Aka ba kamar bai sauƙi ba. An za suka daure. Kuma yana rasa Allah ku yan kasa gaba ɗaya laifi da ya zuwa da laifi a kore.
To amma kana kallon ko da kamfanin ka ne zaka yi da ita sata?
Ba ta wata ta da kore a kawo ba duka ba duka a da lamare ba. Ai bai ba ta kowa ya saka kowa ya ne ya kamfani ya kasa da kare mutum mun ne kore da haka da sauransu. Kuma Allah ne bai kamata ba ya sake shawara saboda Allah.
To muna godiya da wannan
Amma ne ana ra'ayi ku ta lafiya ba su shago sha ruwa.
To yan sha ruwa a sha ruwa lafiya. Muna godiya da wannan gudunmawa naka.
Na gode.
To ga kuma wani mai kira na gaba. Bara mu juya kan layi. To bisa ga dukkanin alamu wannan mai kiran a wato mun rasa shi. Ranka ina ganin zaka iya ci gaba da maganar da kake yi a game da matatan mai Dangote.
Yawa, akan matatar man Dangoten nan, bai yiwa a zo Irin wannan abubuwa, kamar yadda na ce maka, mu gwamnati ne muke zargi. A muna magana kan wutar lantarki ne.
Wutar lantarki.
Yawwa, duk abin da zai samu wutar lantarki ko kuma da ma'aikatanta, yajin aikin da suke, gaskiyar magana mu laifin mun dora akan gwamnatin ƙasar nan, don ya kamata a yi musu abin da ya kamata. Duk wani ma'aikaci da ka sani a ƙasar nan, ana masa abin da ya kamata, ana bashi kayan aiki, maganar yajin aiki bai taso ba. Kuma yajin aikin wannan ba zai kawo ci gaba.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga Sokoto.
Na'am, to da fata an tashi lafiya.
Lafiya kalau, ya aiki?
Alhamdulillah, ya ruwa?
Alhamdulillah, Yusuf.
Na'am, to muna tare da kai.
Zan ɗauki jarida mai magana ta yaya yajin aikin NEPA.
Na'am.
Dangane da matsalar NEPA Najeriya, matsala babba ita ce lokacin da an kace da hannun jarin NEPA, an samu mutane cikin ƙasa marasa kishin kai, mutane waɗanda abin da a kudurinsu shine ita NEPA ta zama tamkar samun jarinsu. Da ɗan Najeriya zai shiga wahala ko zai shiga cikin masifa, idan suna samun alert na ribar jarinsu da sun kasa, babu ruwansu da haƙƙin ɗan Najeriya. Saboda haka wannan lamari wanda ya samu a Najeriya na tafiya yaƙin aikin NEPA, al'amurka ne waɗanda ya zamanto za mu kira su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gaba da daɗewa ba shugaban ƙasa ya ware naira biliyan 10 domin kewaye bila da wutar sola. Wannan alama ta nuna ma 'yan Najeriya, duk da bayanin da suka muna na hitowa kai tsaye su ce shi shugaban ƙasa ya ɗauki alkawarin cewa zai gyara wutar NEPA, idan bai gyara wutar NEPA ba kada a zaɓe shi karo na biyu. Kaga na alama ta nuna shugabanninmu makaryata ne, babu gaskiya gare su, babu adalci gare su, ba a bin constitution, ba a bin Qur'ani. Saboda abin da ya sa ni wata magana shine cewa ba a bin constitution, ba a bin Qur'ani. Shi constitution littafi mai tsarki wanda Kiristoci ka aiki da shi, ya tanadi gaskiya da riƙon amana, ya tanadi adalci ga shugaba. Uwa uba Qur'ani shi kuma ya tanadi cewa Allah ya kai yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, duba can. Manzon Allah ya diba nan, ya ce aljanna ta. Manzon ya ce Ubangiji na aljanna ta. Allah ya ce mai lalanci da girman mulki na babu mai shiga aljanna ga ɗakin wani. To uwa uba an to an ce Najeriya mun yi musulun musulun ticket ne. Ina ganin wata gwamnati ita ce za ta ɗauke mana matsaloli gwargwado, za ta share mana hawaye mu. Yau ga sha waye tsariya gwamnatin da ƙara tura mutane ita ke cikin ita da rashin wuta Najeriya. Kuma wannan wutar ita ce tattalin arzikin Najeriya na ɗaya da na biyu wanda yake.
To Bodinga, muna godiya saboda akwai mutane akan layi, muna godiya.
An suna ƙoƙarin su kira mutanen waje su zo su sa tattalin arziki Najeriya, su sa jarin su Najeriya. Wace kasa ce babu tsaro, babu wutar NEPA, yan ƙasashen waje za su sa tattalin arzikin su? Wallahi mu wata matsalar wuta da an samu ciki, kowa ta hannu cikin ta, mu ba mu yaya mu ba. Kuma Ubangiji Allah ka kawo mana ɗauki mai kyau cikin wata ƙasa Najeriya, da fatan Ubangiji Allah ka mana mafita Najeriya. Na gode ƙwarai da gaske. Wannan gidan talabijin ne mai albarka wanda ka yaɗa mana wurin talakawa da akidodin da muke ciki na marasa daɗi.
To muna godiya na Bodinga daga Sokoto da wannan gudunmawa naka. Idan an kira dala ka takaita saboda akwai mutane akan layi wanda suna zo su masu ba da nasu gudunmawa. To ga wani akan layi, ka kashe wayan naka. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Yusuf Rukunu.
Na'am, wa alaikum salam.
Kana magana da Mu'azzu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
To da fatan ka tashi lafiya, kana da minti 2 a gurguje.
To alhamdulillah, na ga ban samu dan jaridun duka ba, amma kun ɗauki labarin jaridar Daily Trust.
Eh.
To alhamdulillah, ba zan tafi shafin labarin ta, babban labarin ta da yake maganar tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso suna tattauna ko za su tattauna da Nentawe, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, haka labarin yake ba?
Suna kan tattaunawa.
To alhamdulillah, ni abin da zan kirawo hankalin Kwankwaso shine ya sani fa yanzu ba jihar Kano ba ce take kallon shi. Ba Najeriya ba ce take kallon shi, duniya ce take kallon su. Kuma Hausawa suka ce duk inda baki ya karkata sanan yawu yake zuba. Saboda haka.
Zai samu barazana ba. Amma idan ya kasance ya san talakawan ƙasar nan ba sa tare da gwamnatin nan, al'ummar jihar Kano ba sa tare da gwamnati, ya zo ya ce shi kuma zai ɗauki kanshi ya jefa cikin wa'annan mutanen, to ya sani girman shi zai zube, ya sani mutuncin shi zai zube, ya sani kwarjinin da ake ganin shi zai zube, ya sani kimar da wasu daga cikin waɗanda ma ba ɗan jam'iyyar shi ba girman shi zai zube. Saboda tsakani da Allah, talakawan ƙasar nan, mu dai iri na irin ka, ba abin da za mu zo mu bugi ƙirji mu nuna abin alheri na wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Amma mutane da yake su kusan yadda ake faɗa ko ake zargi ba kishin al'umma ba ne, kishin aljihunsu ne. To kifi na ganin ka mai jan koma, kuma aka da kijoji, to da ikon Allah za a ji kukan gwazarma. Malam Yusuf Lukoro, da fatan za a tashi lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai a wannan lokaci. Masu kallon har ila dai kuna tare da sashen na Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zama muku na shirin jaridu kai tsaye, a yayin da kuma muka buɗe layin za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ko ƙarin haske ko kuma a tambaya. To kafin mu samu ni mai kira na gaba, Honorable, za mu zo ga gare ka. A kaji mai kira na farko wanda shi ma ya shigo ya tofa albarkacin bakin shi, sannan kuma mun sami kira daga jihar Sokoto, sannan kuma sai wanda ya sauka yanzu a dan PRP a game da tattunan da ake da Kwankwaso a game da wato jam'iyyar APC. Ban san me za ka iya cewa kai ba.
To bari in fara magana daga na ƙarshen nan da ya magana damu, ita ce maganar da na ɗauko damu.
Na'am.
Sai gaskiya abin da ya faɗa ɗin nan abu ne wanda ya kamata shi shugaban jam'iyyar Kwankwasiya ya sani kan cewa fa akwai babban hatsari in dai jama'ar Kano da yake tinƙaho da su suka zaɓi gwamnatinsa, ya tura duk waɗannan mutanen da suka yi taro jiya a Kano na APC, sun haɗu gaba ɗaya a kansa ya ture su. To kaga ba ƙaramar amana mutanen Kano suka ɗauka suka bashi ba. In yana ganin shi a nasa tunanin mutanen al'ummar jihar Kano sun gamsu da jam'iyyar APC da mulkin da Bola Tinubu yake yi, sai ya koma kamar yadda ya faɗa. In kuma ba su gamsu ba, shi ya je ya koma, to fa ya sani ya tafi ya bar jama'arsa. Don wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Arewa, Malam Yusuf, suna gani an mai da su saniyar ware. Yanzu ka kalli kasafin kuɗi da aka yi a cikin shekara 2 nan, jihar Legas kaɗai ta samu abin da kusan arewacin Najeriya, jihohin arewa na yamma guda bakwai ɗin nan ba mu samu ba.
Misa?
Saboda bambanci, saboda rashin nuna godiya irin ta shugaban ƙasa. Jam'iyyar ƙasar Yarbawan nan gaba ɗayansu, Lagos, Oyo, Ogun, Oshun, Ondo, Ekiti, gaba ɗayansu ƙuri'a 2,200,000 suka bashi yankin da ya fito. A jiharsa Lagos, Peter Obi ya kada shi, amma sai gashi.
Kafin ka ci gaba, ga wani mai kira.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa.
An tashi lafiya, Malam Yusuf?
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, to ya jama'a, ya manyan baki?
Alhamdulillah, ya ruwa, da wa muke tare?
Da godiya, Maryam ce daga Fatakwal, Maryam Adamu.
To Maryam Adamu, kwana biyu.
Alhamdulillah.
Ya Fatakwal, muna tare da ke.
To wallahi Fatakwal lafiya kalau. Da Allah ni abin da nake buƙata, Ali Dangote ya taimaka da Allah, bayan Allah nan kai ya ce zai sake su ya ce su gaba haka kawai. Ya kamata dai kamar yadda bawan Allah nan ya faɗa, a duba mai laifi a sallame shi, mara laifi a bar shi akan aikinsa.
Amma kina ganin ko kamfanin ki ne zai haɓaka ce ana sata?
Eh, in kamfani na ne tabbas, kamar yadda ya faɗa cewa a bincika, ai bincike aka ce a yi. Ya kamata a bincika. Yanzu mu da muke nan kudu, idan ka ga halin da Hausawa mu suke ciki, sai ka tausaya musu. To ka gani bai kamata a ce mutanen mu suna shan wahala kamar ba 'yan ƙasa ba. Da Allah ya taimaka ya ga inda hali ma ya ƙara ɗebo wasu ya zuba akan ma'aikata.
To da Allah zai saki ido bai Dangoten nan, me zaki fara gaya mai a game da matatan man nan shi?
To shi kenan, ba damuwa, Allah ya taimaka.
To muna godiya da wannan gudunmawa naki.
Da Allah ka ce na gaishe da Fatima Modi, ba ma jin ta kwana biyu.
Ok, to za ta jin Allah da.
To na gode, sai an jima.
Muna godiya. Kashe wayan. To ga kuma wani mai kira na gaba, ba mu ji. Da wa muke tare?
Salamu alaikum, suna Alhassan daga Kano.
Na'am, Malam Hassan daga Kano, da fatan ka tashi lafiya.
Wala alhamdulillah.
To masha Allah, muna tare da kai.
Ina magana ne a kan yanayin Kwankwaso.
Na'am.
To gaskiya ni mu a tunanin su Gandujiya ba abin da za su iya nuna masa.
Na'am.
Jama'ar da yake da su a Kano. Kuma suna mai kallon nan jama'ar da yake da su da yana da kaman kamannin da gaskiya da abubuwan da yake riko da su. To amma muna da da abin da Allah ya ce mana, Allah ya zaɓa da wanda ya fi alkhairi da lafiya da Kano ɗaya.
Amin.
Ne abin da za mu iya cewa.
To muna godiya da wannan gudunmuwa naka daidai wani lokaci. To ga kunu kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da wa muke tare?
Sunana Muhammad Namadi.
Malam Muhammad Namadi Garki, kwana biyu.
Ya
Ya ruwa?
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masha Allah, muna tare da kai.
To madalla. To Allah ya taimake mu.
Amin, amin. Muna
Na riski nan wajen maganan Kwankwaso.
Na'am.
Ni ina ganin dai Kwankwaso, in ka duba Kwankwaso can baya.
Na'am.
Ba Kwankwaso yanzu ba ne.
To.
Ai in ka lura ya natsu, ya yi shiru yana kallo.
Na'am.
Abin da ake tunanin zai yi da da ne da tuni ya yi. Amma idan ya kuskura ya kai kanshi mahallaka, to gaskiya zai rasa ba al'umman Kano kaɗai ba. Ai akwai wanda ba sa Kwankwasiya irin mu kuma muna son shi. Yana fadawa wannan wuri ni na janye.
Eh, to da za ku yi dabi da shi, wani shara za ka ba shi?
Eh, ya natsu ai insha Allah Allah zai saka mana mafita. Kuma Allah shi zai nuna mana yadda za mu yi.
Na'am.
A irin yadda arewa muka shiga ha'ila haulayi. Kuma shugaban ƙasar nan yana kallo. Kuma ana ihu baya ma sauraron ihu mu.
Na'am.
To yadda dai zalunci baya tabbata. Muna kyautar zaton insha Allah Allah zai saka mana mafita.
Na'am.
Da fatan Allah ya sa ku tashi lafiya.
To masha Allah, da fatan da gaishe mun da Alhaji Hamza.
To insha Allah zai yi.
To a huta lafiya. A huta lafiya. Na'am. To yanzu kuma za mu amshi mai kira na karke, daga shi za mu koma ga bakin namu, amma da lokaci ba mu samu wani mai kira ba. Alhaji Kala Bakar, na dawo gare ka. Masu kira sun kira duka dai sun tofa albarkacin bakinsu a game da sharhin jaridu wannan rana da kuma wanda muka tattauna. Hajiya Maryam ta kira daga Port Harcourt, ta tofa albarkacin bakinta a game da cewar lallai ka ba da shawari ga sanarwar da matatan mai Dangote cewar ya sallami ma'aikatan da ya ɗauka 'yan Najeriya sakamakon zargin wato sata. Ta ce kamar yana da kyau a ce kwamiti a kafa a tantance masu laifi da marasa laifi. Ban san ko me za ka kara ba.
Alhaji Yusuf, ai wannan ni ina ganin ma abin da zan iya cewa mai bi Dangote ba shi da mashawarta na gaske a kusa da shi. Bai kamata ma wannan furucin ya fita daga bakinsa ba. Yan ƙasan nan mun taya shi da addu'a, duk da cewar iya addu'a za mu iya yi, amma dai addu'a ba abun banza ba ne. Mun taya shi da addu'a akan Allah ya tabbatar da wannan abu. Muna ganin in ya tabbata za mu samu wani sauƙi da ci gaban ƙasar mu. So Allah ya tabbatar da shi haka. Don haka magana duk wanda in dai yana da mashawarta na gaske, ba su yarda su ba shi shawarar cewa ce dukkan 'yan ƙasan nan cire hannunsu daga wannan kamfanin. 'Yan ƙasa mu ba za mu ji daɗi ba, kuma ba lalle mu yarda ba.
Mai kira na ƙarfi, da muke tare? Wa alaikum salam, da muke tare?
Ina tare da Alhaji Abba daga Borno.
To Alhaji Abba daga Borno, ka dan ƙara daga murya, da fatan ka tashi lafiya. To masha Allah, kana da minti 1 gurguje.
Zan yi magana kan Kwankwaso ne.
Na'am, to muna tare da kai.
Kwankwaso fa yana yaudarar kansa ne.
To.
Siyasar nan ne ta kusa bar shi shi ma. In yi ko kuma yake suna wallahi arewacin kasan kai kanan kanka din ka rikice mata kenan. Saboda shi mutum ne wanda za a shiga alƙibla.
Ba shi da alƙibla, shi ko burinsa duk inda yake samu abu da ni da 'ya'yansa. Wallahi kanan kansu ya talakan kansu ya riga ya waye. Ai sun san wahalar da suka ci da kan tsadar man fetur zuwa kan tsadar abinci da sauransu. Ko mutum zai bi Ahmed Bola Tinubu da zuma zai ga shi ko yana tsammanin zai zama masa shi shugaban kasa ko to wallahi mutum ma suka taɓa kashin, to APC kanta ita ta da za ta sa kanta. Shi ba su yau sa lokacin kafin da ta masa kuri'a a mai isi ba ko to wallahi kashin ya fi ƙarfin sa. Ka zo kashin ɗin yake tura United Nation, yake masa adireshin ɗin United Nation, shi ya tsaye ba ya kansa. Dan ba iya adireshin United Nation ba. Amma kashin na ka duba wanda yake adireshin United Nation, duk wani abu ya shafi taron ƙasashen duniya mai kashin zai je adireshin na ya musu adireshin. A cikin mutane na da kuma wani mai tafiya mata. Eh, wato mu wallahi muna ganin wanda zai kare da kansa ya tsaya ko a cikin arewa nan kawai a hannun wannan azaluman nan. Barki lafiya.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, Alan Guburu, wanda kuma daga kai ne muka kawo ƙarshen amsa kiran waya a daidai wannan lokaci a cikin shirin. Amma honorable, idan na dawo gare ka, ban san ko ka saurari wannan mai kiran na ƙarshe ba.
To kaga duk dai maganar dai da muke ta yi ne. Magana ce ta siyasa, kuma siyasan nan yadda ta taho, ko waɗansu su zo a yi da su ko kas su zo a yi da su, yadda tsarin ta taho dai siyasa za a zo a yi ta. Dan ba zai taɓa yiwuwa ba a ce a ƙasarka ka zama ɗan gudun hijira. A Najeriya a yau ka je Katsina, Zamfara, Kebbi, Kaduna, Sokoto, Borno, Yobe, Adamawa, Benue, Plateau, Abuja, Benin, ina ne dukka in ka je mutane ne 'yan ƙasa a sansanin gudun hijira. A ɗan ƙasa a ƙasar ka ka zama ɗan gudun hijira a ƙasar ka, to akwai abun tashin hankali da ya wuce wannan? A ce a ƙasar ka wai sai ka ba ɗan ta'adda kuɗin goro za ka je gona ka yi noma? A ƙasar ka wai a Najeriya wai akwai gwamnati guda biyu a Najeriya? A ce akwai gwamnatin tarayya kuma akwai gwamnatin 'yan ta'adda. Yanzu a jihohin yau a magana duk a BBC gashi nan yau abin da yake faruwa, 'yan Kankara, ƙauyukan Kankara gaba ɗaya sun gudu.
To amma an ce an yi sulhu ai.
Wani sulhu? Ana yin sulhu da ɗan ta'adda ne? Shi a duk ranar da buƙatarsa ta ƙare, sabon yarjejeniya ce, kuma sai ya kawo maka hari. Wani su Kurfi, su Musawa, su Faskari, su ina ne, wani irin yarjejeniya ne ba a yi ba, ba saba ba. A ce a ƙasar ka, a ce wai akwai shugaban ƙasa a ƙasa, akwai jami'an tsaro a ƙasa, amma wai a ce 'yan ta'adda in su tsiraru, 'yan iska, ƙananan yara, wai sun zo su ma sun karɓe waɗansu yankuna a Najeriya, wai sai ka ba da kuɗi zaka je ka yi noma, sai ka ba da kuɗi zaka ci kasuwa. Wannan fa shine bala'in da mutanen arewa suke ciki.
Jami'an tsaro suna bakin ƙoƙarin su dan ganin sun murƙushe ayyukan na 'yan ta'adda.
Malam Yusuf, Malam Yusuf, wannan fa magana ake yi daga maganar Boko Haram zuwa maganar wannan 'yan bandit ɗin nan, magana kusan shekara, Boko Haram magana shekara 15 ake yi, wannan bandit ɗin nan fa magana shekara 8 ake yi. Har yau wani sauƙi aka samu? Kullum ƙara kaiwa harurruka suke yi, suna kashe mutane, ana koran mutane daga garurukansu. Arewa is left to mu mutanen arewa. In muna gani wannan tsarin da jam'iyyar APC ta ɗauko da irin mulkin da take yi shine daidai da abin da muke so, to ga fili ga mai doki, a ba shugaba Tinubu dama ya zarce. In kuma zaman lafiyan muke so da ci gaba, to ai muna da alternative da yawa.
Na'am, da to Alhaji Kala Bakar, na dawo gare ka a gurguje a cikin minti 1. Masu kira dai duka sun kira, ba mu sai na karke, me za ka ƙara kira ga 'yan Najeriya?
To kiran da zan yi 'yan Najeriya dai su ci gaba da addu'a, Ubangiji ya kawo mana taimako. Kuma ina kira ga gwamnati lallai su sa ido akan dukkan abin da zai mayar da ƙasar mu baya, a yi maganinsa. Wannan duk abin da zai kawo mana rihin ci gaba, to ba mu san mu 'yan Najeriya. Da haka shugaban ƙasa ya sa ido ɓangaren tsaron nan da dai sauransu, wanda yake dai ƙasar mu za ta zo ta zauna lafiya da ci gaba. Kamar yadda Honorable ya ce fa, shi fa da wannan abubuwa da yake na Na nuna kabilanci da sauransu, kabilunsa ne yanzu suka san hi mutum ne. Da mu yan arewa mu muka san mutum ne, mun ka kawo shi ba don abinsa ba. Da bai kamata yanzu a ce mu ne zai mayar da mu ba mu san abin da muke ba. Amma in bai gyara ba, shi ma zai gani a kuryarsa. Assalamu alaikum.
Honorable, a cikin saƙon ɗin, me kiran ka ga Najeriya?
Kirata daga 'yan Najeriya shine 'yan Najeriya su farga, su san me suke so, kuma su tsaya su duba halin da suke ciki a baya da halin da suke ciki a yanzu da kuma halin da za su iya shiga nan gaba. Yanzu kam mun fada, 'yan Najeriya sun fada, sai yanda Allah ya yi da su. Amma Allah ya ba 'yan Najeriya dama su samu a kansu mafita a nan da shekara 2. Lokaci ne da 'yan Najeriya ya kamata a haɗu a yi addu'o'i, Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasan nan, Allah ya kawo mana mafita wanda ba za mu ƙara yin kukan da muke yi a yanzu ba. Wannan shine jawabi. Akwai jawabin da na so na ɗan ƙarasa, amma babu lokaci.
Sai wani lokaci.
Sai wani lokacin an samu zan ci gaba da shimfiɗar da na ɗauko akan wannan maganar.
To muna godiya, yadda kuka zo lafiya, Allah ya kuma da ku gida lafiya. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo muku ƙarshen shirin, wato ƙarshen wannan shirin na sharhin jirin wannan rana na Juma'a. Ahmadu Hukumar Katanti da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga ranar Litinin zuwa wannan rana na Juma'a. Wato bakin da muka kasance da su, mun kasance da Alhaji Khalid Abubakar, sarkin Hausawan Dakwa, sannan mai sharhi kan al'amuran da kullum, manomi, sannan kuma ɗan kasuwa. Sannan kuma bakon namu na biyu mun kasance da Honorable Umar Lamin Element, a ɗan gwagwarmaya, sannan kuma ɗan siyasa mai sharhi kan al'amuran a yau da kullum. Sai kuma abokiyar aiki wanda ta tama mana aiki a farkon da muka yi sharhin da ita, wato Rashidat Muhammad Aminu. Duka a madadin su, ni Yusuf Shulkoro da jagorancin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ta fatan zai sallan juma'a lafiya. Masalam.